Ku tashi mu tashi mu tashi, ku tashi mu tashi mu nemi ilimi, dan ilimi a rayuwa shi ne gaba. Malamai ku za ku zama ja gaba, gwamnati ku za ku
Da fatan kowa ya murɗa akwatin rediyon sa domin sauraron shirin ilimi zamantakewa, shirin da yake bayani akan muhimmancin ilimi da kuma muhimmancin kama sana'a domin samun abubuwan dogaro da kai wanda zai hana mu cuɗanya da miyagun abokai da kuma su gurɓata tarbiyyar mu. Kamar dai kullum ne naku Kamilu Saminu Sawa ciki a cikin shirin
Ilimi zamantakewa kashi na 7.
To Jamila, alama yau da kin karya kafin shigo cikin shirin domin na je muryarki dangane ɗau.
Gaskiya a ƙoshe nake, Malam Kamilu.
To Malama Jamila, ya hanya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To kamar muka muku alƙawarin cewar a wannan mako za mu kawo muku ci gaban hiranmu da matasan da muka fara hira da su a makon da ya gabata, wato 'yan mata guda biyu, Hawa Musa Abdullahi da kuma Zainab Rabi Salisu. To za mu kawo muku wannan ci gaban hira inda misali kuma ma tare da bakonmu na wannan mako, wannan da shi na ƙara samun masoya daban-daban ta shafukan da muke baku suna yanar gizo da kuma sauraron mu ta gidan rediyo kai tsaye. A wannan mako maka naka faɗa ma tare da wani sabon matashi, wato Malam
Mas'ud Muhammad, wanda aka fi sani da Mas'ud Kano Riders.
Da fatan dai an yi ilimi.
Alhamdulillah, mun yi dai gwargwado.
To saurayi ne ko kuma saurayar ne?
Saurayi ne cikakke.
Ma'ana akwai sana'a.
Ingantacciya kuwa.
To wannan shine matashin da za mu zanta da shi a cikin shirinmu na bakin mu ko matasan mu na mako. Abin kafin wani lokacin bari kai tsaye da ku gurin Jamila Abdullahi Macika domin jin tsarabar mu ta wannan rana. Malama Jamila, gare ki.
To an gaishe ka, Malam Kamilu. A yau zan yi bayani ne akan sana'ar saƙa. Sana'ar saƙa ta samo asali ne tun daga mutanen da, domin ɗan adam ya samu ya rufe tsiraicin shi. A da mutane na saƙa tufafi ne ta hanyar yin amfani da auduga wanda suke kaɗewa, wanda ake kira shiɓa, wanda suke amfani da abubuwan kaɗi domin samar da zare. A da da wannan zare ake saƙa tufafi, amma yanzu zuwan ilimi ya kawo canji zuwa hanya ta zamani. A yanzu ana amfani da zare ne wanda ake kira ulu da kuma ƙarfen na wanda ake saƙa da shi, wato kwarashi. Za ku iya yin wannan sana'a a gida ba tare da kun fita waje ba. Akwai inda ake koyon sana'o'i kamar yadda muka faɗa a wancan karan. Za ki je makarantun koyon sana'a za
Makaranta domin karantar sana'ar saƙa, domin na ga amfani ga al'umma, ba wai kaɗai ma samun kuɗi ba, ita kanta tana sa samu wasannin motsa jiki wanda hakan zai kawo nishaɗi da kuma gusar da tunanin banza wanda zai sa a tsinci kai a cikin hali mara kyau. To yanzu kuma bari mu wayi fannin mu na hira da muka fara da matasan nan mata guda biyu a makon da ya gabata, wato Hawa Musa Abdullahi da kuma Zainab Rabi Salisu. A yau za mu ɗora ne da hira da Malama Zainab. Malama Zainab matashiya ce ke mai ƙarancin shekaru. A irin wani lokacin zan ga cewar iyaye kan fama gurin ɗaukan ɗawainiyar ku, sai muku hoda shafawa da sai muku kayan da za ku sa. Shin wannan aikin naki ya ɗauke wa mahaifinki wancan nauyi?
To alhamdulillah, zan iya cewa eh, haka ne. Gaskiya da haka din kuma ina taimakawa kaina.
Ina nufin cewar kin ɗauki nauyin kanki.
Eh, a gaskiya ba dai gaba ɗaya ba.
An dai rage wa iyaye nauyi ke.
Eh, an rage musu nauyi za a ci. Kaga ai ba za a ce mace gaba ɗaya ta ɗauki ɗawainiyar kanta ba.
Wani kira zaki ga 'yan uwanki matasa, musamman mata, da su tashi su karanci wannan ilimi na fagen yaɗa labarai?
Gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata da su fito su jajirce, su tsaya, su tsaye da zuciyarsu zuwa ga ubangijinsu. Idan suka tsaye da zuciyarsu zuwa ga ubangijinsu, duk abin da za a gaya musu, su fita su je su yi karatunsu na koyon aikin jarida domin su fito su tallafa wa al'umma, saboda su dinga isar da saƙonni daban-daban wanda zai taimaka ɓangaren addini, abin da ya shafi rayuwarmu na zaman aure da kuma ƙananan yara da duk dai abubuwan da
za su tafiyar da rayuwarsu
ta yau da kullum ba.
Matasa na da ƙalubale, musamman idan sun yi karatu, suna ganin cewar in sun yi karatu aiki sai wani da wani za su same su, sai 'ya'yan wani. A Malama Zainab, shin ke ma daga babban gida kike samu aiki, ko kuma a'a kin yi amfani da basira da Allah ya baki kin tashi ka nemi aiki da kanki?
To ni har ma zan ce ka bani dariya, saboda gaskiya abin da suke faɗa ba haka ba ne ba. Duk abin da ka saka ranka cewar Allah ne zai maka, to zai maka shi. Duk asalinka, duk abin da kake takama kuna da shi, ko kuma babanka ko mamanka, ko dai kana takama da family ɗinku, to a gaskiya ba haka ba ne ba. Yanayin aiki kawai mutum ya tsaya zuwa ga ubangijinsa ya roƙe shi. Idan ka nema baka samu ba, ka ƙara roƙon Allah, Allah zai baka. Amma zaka ga sau kamar yadda ka faɗa, sau tari zaka ga mutane suna cewa ai sai ka fito daga babban gida ko ka kuma fito daga wani family da aka san shi sananne ne sannan za a baka aiki. To gaskiya ba haka ba ne abun, saboda gaskiya Allah shi yake bayarwa, ba mutum ne yake bayarwa ba.
Malama Zainab, ta Kika san da wannan shiri da ilimin zamantakewa?
Ta inda na san da wannan shiri da ake yin na ilimin zamantakewa, ina jin shi duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 6:45 zuwa ƙarfe 7.
Da safe kenan.
Eh, da safe, duk ranar Asabar ina sauraron Freedom.
Wato wannan shiri dai baya wuce ki.
Gaskiya baya wuce ni, saboda wannan shiri akwai ilimantuwa, akwai faɗakarwa, akwai wa'azantarwa. Saboda in ba haka ba, ka san shi idan za a aika da sako nan da nan, idan kana jin rediyo za ka ga wani ma babanka ko yana zaune ko mamanka tana zaune ko wata yar uwarka tana zaune, to za ka ga da haka idan sun ji za ka ji sun ce kai abin ma ashe mai sauƙi ne. Za ka ga nan da nan sun ce to shikenan, in ma sun hana ta da ta yi sai ka ji sun ce mata mun yarje miki je. Kaga shi ma wannan shirin ya taimaka akan haka.
To Malama Zainab Rabi Salisu, muna godiya. To Malama Hawa Musa Abdullahi, ke kuma ta yaya kika tsinci wannan shiri na ilimin zamantakewa?
Ni ma'abociyar gaskiya shiga shafin yanar gizo ne. To ina cikin ina akwai lokacin da nake dai ɗan harkokina akan Facebook.
Ina binciken kenan.
Ina binciken wasu abubuwa, to kawai sai na ga shafin na ilimin zamantakewa, to sai na liking ɗin shi. Da na liking ɗin shi, to sai na ga abubuwa, sai na ga kuma an mai postin cewa za a fara wannan shiri a Freedom Radio ƙarfe 7 saura kwata duk ranar Asabar. To ni kuma a haka dai da na gani, na ga cewa da ina da sha'awar nan, to sai na turo na saƙon gayyata, ni ma da Allah ina so a bani fili, ni ma in zo in tofa albarkacin baki na, saboda gaskiya shirin ne da dai ji ake abin da shirin gaskiya matuƙar burge ni, kuma gaskiya mutane suna ilmantuwa sosai da wannan shiri ta hanyar wannan shiri sosai.
Wato ashe ke ma Babu ce sauraron mu ce ke.
A gaskiya ka ina saurara ai, saboda gaskiya ni ina son mu'amala da shafin yanar gizo ko kuma gidan rediyo, saboda da haka ne zaka san abubuwa da suke faruwa a gari.
A madalla, an gaishe ku a 'yan mata, kuma da fatan za ku koma lafiya. Waɗannan su ne matasan da muka fara da su a makon da ya gabata, wato Malama Zainab Salisu, Rabi Salisu, wacce ita ma ta bayyana cewa ta karanci ilimi da yaɗa labarai, kuma a halin yanzu ta ci gajiya domin tana aiki da kafar yaɗa labarai wanda take samun abin dogaro da kanta. Kiran mu dai a nan ko da yawan mutane, ku tashi ku nemi ilimi, maza da mata, na kowane fanni, domin shi ilimi ba a ware an ce ga na mace ko namiji ba. Kowane ilimi yana da amfani ga rayuwar mutum da kullum. Yanzu kuma lokaci yayi za mu yi bakonmu na wannan mako, wato matashin nan da ya faɗa muku sunan tun a baya, wato Malam Masaud Muhammad Mika'il, wanda aka fi sani da
Mas'ud Kano Riders.
Da kaji an ji alama sunan wannan na mawaka ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Malam Masaudu, kamar yadda muka saba, a matasa wanda suka yi ilimi wanda ba su ilimi wanda muka gaishe cikin wannan shiri. Shin kai kai ilimi?
Gaskiya na ilimi daidai gwargwado.
Kaɗan daga cikin tarihin ilimin ka.
Gaskiya daga tarihin ilimi na tun daga matakin firamare har zuwa jami'a na karanta.
To a wannan tsakani da yawa cikin matasa akan samu katsewar ilimi, an gama firamare ko an gama sakandare kafin zuwa jami'a. Shin ka samu irin wannan dakatawa?
Kwarai kuwa.
Me ya jawo ta?
Maraici.
Wato ka rasa magabatanka kenan tun kana da kuruciya.
Wannan gaskiya ne.
A wasu lokacin da ka tsara karatunka, shin an shiga harka da yaran da suke ba su da tarbiyya ta gari?
A gaskiya ban shiga ba, domin na samu sana'a ta wannan riƙe wacce har dogara da ita, Allah raban daga abokai bara gurbi.
To da ka koma makaranta, wani fanni na ilimi ka karanta?
Na karanci fannin jarida.
Ka nufin cewa yanzu kai ɗan jarida ne?
Kwarai kuwa, amma mai zaman kansa.
Kamar yaya ɗan jarida mai zaman kansa yake?
Wato freelance reporter kenan a taƙaice, ɗan jarida mai zaman kanshi.
Wato kai ba kana aiki yin ne da wancan kafafen yaɗa labarai ba, kana samun rahotanni ne ka sayar musu baka lada.
Wannan gaskiya ne.
To bayan wannan aiki da kake na freelance, akwai wata kuma sana'a da ka dogara da ita?
Eh, ina sana'ar waƙa.
Wace ɗan waƙa?
Waƙar hip hop.
Da ta 'yan casu kenan gayu.
Ya misali barin baka. Ilimi a rayuwa yana da kyau mu gane, a lafazin ga na yi ne baro baro a zane, likitoci, gwamnoni, malamai da su ne nan gaba. In ba ilimi, ko kana a caɓa ko kana ƙwallo ko tallan goro. Matasa har da ku nake, ku gane, mara ilimi ba shi da aiki illa kallon kan titi yana ƙirga motoci Honda ko Fala. Alhamdulillah, na ilimi na more.
Wato Mas'ud, ka ilimi ka more, ka fi ƙarfin irga motocin kan titi.
Ayya, tsawon zance ne wannan.
To ilimi zamantakewa ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Shin ya kake gabatar da harkokin yau da gobe ko na yau da kullum dangane da sana'o'in da kake a kansu yanzu?
Babban gudunmawar da ilimi ya bani a rayuwa shine iya zamantakewa da mutane, sannan kuma na guji abokai bara gurbi don ɓata min rayuwata.
Dama daga cikin irin waɗannan matasa masu yi waƙanin tara, za ga mutane da suna musu kallon wasu fitattun 'yan duniya ne wanda suka samu tarbiyya mara kyau. Wani kallo kake wa kai wannan fahimta da aka yi muku?
To wannan gaskiya rashin ilimi ya sake mana wannan fahimta, amma waƙar da muke yi muna isa da sako ga al'umma, kuma sannan wannan sako mai ƙarfi ne. In ka duba yanzu duniya.
Saƙon waƙa shine hanya mafi sauƙi wajen isar da saƙo da kuma jan kunne ga al'umma.
Abin da kake samu a cikin waƙa da kuma wancan labarai da ke sai kafafen yaɗa labarai, yana isa ka dogara a kai domin samar da abinci?
Na'am. To gaskiya alhamdulillah, domin ya riƙe ni garam, sannan kuma nake taimaka wasu daga cikin yan uwana.
Wato kana da iyali?
Ban da iyali, amma ina da yan uwa.
Bayan wannan fage na waƙa ta rap da kake yi, akwai waƙoƙi da ake irin na 'yan siyasa, kanannukan kamfanoni da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Kana yin irin waɗannan ko kuma ka dogara ne akan waƙa ta rap?
A gaba ɗaya ina yi, tunda inda ta vocalist ne ka iya sana'ar ka, to wani ɓangare za ka iya yin sa.
Kuma ga lokaci ya harare mu, amma insha Allah a mako na gaba za mu kawo muku cigaba tattauna mu da wannan matashi wanda yake bayani akan yadda ya ilimi kuma yake ake da shi kuma ya kaurace wa shawarar bara gurbi. Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi likin ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a email a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne. Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne. Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne. Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne. Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi Zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
Ba ka gane ka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juyarka, kuma za ka kiyaye shawarar barbar bisa afakaka, kuma daga tafiyarka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba, ba za a ga gyara ba, ba za a ga baɗina ba. Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
To madalla, an saurari shirin ilimin zamantakewa, wanda wannan shine kashi na bakwai a cikin jerin shirye-shiryen da muke kawo mai saurari na wannan ilimi zamantakewa. Da fatan an ji daɗin kasancewa da shi wannan shiri na ilimin zamantakewa da kamfanin wato Iyantama Multimedia yake ɗaukar nauyin kawowa.